Malama.
Alhaji, barka da fitowa. Barka da fitowa, Alhaji.
Yawwa.
Ya barka da fitowa.
Barkanmu.
Ya ga lafiya. Ya gida, ya iyali.
Alhamdulillah. Lafiya lau.
Ya ƙoƙari kuma, Alhaji.
Alhamdulillah.
Madalla, sani dai.
Maliman, lafiya dai na ganka da sassafen nan.
To, Alhaji, ba a ce lafiya ba to, amma lafiya kenan. Wallahi Alhaji, har kunya nake jin ɗauko hanya zuwa gidan nan naka. To amma babu yadda zan iya. Domin an ce abokin kuka shi kake gaya mutuwa.
Haka ne.
Alhaji, gidan nan nawa haka muka tashi. Hatta ruwan da za mu wanke idanu, Alhaji, da ƙyar na samu a cikin almajirai na yaro ya ɗebo min ruwan da muka wanke idanu muka yi sallah, amma haka muka tashi ba mu ci komai ba. Abin da ya ta da hankali, Alhaji, iya jiya da dare iya bakin ƙoƙarina na buga a samo abin da za a ci da iyali da daren nan bai samu ba. Haka yunwa ta gama ci ta cinye har bacci ya ɗauke mu. Alhaji, in ƙare ma magana, jiya da dare ma ƙanwar yau haka aka yi.
Maliman, a wannan rayuwa da muke ciki, wanda kowa ya san abin da duniya take ciki yanzu. Maliman, waɗanda suke da kanti da manyan jari ya suka ƙare.
Gaskiya.
Ballantana kuma wanda ya tare a masallaci, an dogara da masallaci. Ina ga ya kamata mu sake tunani, mu sake tsari. Duk da ka samu zan fita, amma bari zan koma ciki sai in ga abin da ya kamata a yi. Insha Allah rabbi.
Alhaji, abin da ake mu, Alhaji. Ka Allah kaɗai shi zai biya ka, Alhaji.
Karka damu. Karka damu.
Jiya na zo an mun. Shekaran jiya na zo an mun.
To ni
Yanzu dole ga hita kuma kawo ni.
babu damuwa, bari in shiga daga ciki sai in ga yadda za a yi, ba komai.
Allah sarki. Allah sarki ne. Na gode, Alhaji.
Eh, ba komai.
Na gode, Alhaji.
Madalla.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Wato rayuwar nan da kike gani sai an yi haƙuri. Yanzu sallaman da aka yi da ni da na fita, malaman ne ya sallama da ni.
Eh. To.
Wallahi gaya mun yake. Yadda suka kwana a gidan haka suka wuni har wayewan garin yau tun daga shekaran jiya. Gaba ɗaya sai tausayin shi ya kama ni.
A taƙaice dai ya zo neman taimako kenan.
Abin ma da ya kawo shi kenan.
Allah sarki.
So yanzu na ga abin da ya kamata a yi. Tashi zaki ki je store. Ki ɗan samo abubuwan da ya dace wanda za a bashi. In ya so sai in haɗa mishi koda da 10,000 ne. Sai je ɗan yi cefane a gida.
Mom, ban ga abinci ba fa.
Ke, ba ki da hankali ne? Kawai ki shigo nan ba gaisuwa ba komai, kawai ki zauna kina maganan abinci. Waye yaron ki a nan?
Ni fa abinci kawai na ce a bani.
Yarinyar nan na fuskance ki nema kike ki zama wata kala daban ko?
Alhaji, kai haƙuri, na ga kana yawan yi wa yarinyar nan faɗa kwanan nan sosai, don Allah kai haƙuri.
To kara mata faɗa kenan.
A'a, ba haka ba ne, Alhaji.
Ke, tashi ki ba mu wuri. Cewa na tashi ki ba mu wuri.
Kawai daga ciwon a baka.
Yi haƙuri. Yi haƙuri, ga ni nan zan zo in ɗaura miki abinci yanzu.
Sha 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 kawai.
Yi haƙuri, ga ni nan.
In kin ga dama kuma ki haɗa ragowar kayan da na gaya miki zuwa ba malami. Fatima! Fatima!
Na'am Alhaji.
Me wannan? Na ce me wannan? Yanzu Fatima, rashin mutuncin har ya kai yarinyar nan ta siyo kayan shaye-shaye ta zo ɗakin nan tana shaye-shaye, kina gidan amma ki kasa ɗaukan mataki kuma ki kasa gaya mu. Wannan shine soyayya da kike nuna mata? Yau in Fatima a ce ba ‘yarki ba ce, shine za a ce in kin yi wannan abun ba zai zama abun magana ba. To ki kaddara yanzu idan ‘yarki a hannun kishiyarki take, wannan abun ya faru da ke. Me za ki ce? Sai ki ce kishiyarki ba ta ƙaunar ki ko? Amma kar ki manta ke kika haife ta. Wannan shine soyayya? Haba Fatima. Wai auren soyayya muka yi da ke ko na ƙiyayya? Da har za ki bari a ce Laila ta ringa irin wannan abin, ki kasa ɗaukan mataki kuma ki kasa gaya min. Ya miki kyau. Idan soyayya kike nuna mata, wannan shine irin soyayya, kar a yi mata faɗa kamar yan lokaci yadda kike faɗa. Kar a mata faɗa, ana yawan mata faɗa ko? To shikenan, ki ci gaba da nuna mata irin wannan soyayyar. Idan alheri ne zaki gani, in kuma ba alheri ba ne zaki gani. To ko ke ma shaye-shaye kike yi? Ko kin fara shaye-shaye ne ke ma? In kin ga dama, in kin ga dama, ki nuna mata soyayyar da ya fi haka akan irin wani abu.
Alhaji, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Abin da ya sa ban gaya maka ba, na yi ƙoƙari in gyara ta, amma abun bai yiwu ba, shi ya sa ka ga na rufe wannan magana.
Gashi yanzu kin gaya min, da bakin ki kike gaya min. Kin rufe dan kar in sani. To da kika rufin yanzu wa gari waya, kin iya maganin abu? Duk ƙwayoyin da yarinyar nan take sha da kwalaban magungunan da na gani a ɗakinta take shaye-shayen, yanzu kin yi maganin abu? Na yi zaton duk matsalar gidan nan za ki gaya min da ni da ke mu haɗu mu gyara.
Ka yi haƙuri Alhaji, ina ga kawaye ne suka sa ta.
Ƙawaye. Yanzu duk abubuwan da ta yi take yi a cikin ɗakin, ƙawayen ne suke kawo mata su?
Shi ya sa ma ka ga na hana ta fitan waje, take zaman gida, don saboda kar ta haɗu da ƙawayenta.
Da kika hana ta fita, da abubuwan da take yi, an fasa? Ba gashi nan tana yi ba?
Za ta daina insha Allahu.
Fatima, abin da nake so da ke, idan kina da wani abin da za ki, ki je ki, amma ni na san matakin da zan ɗauka.
Alhaji, waɗi muyal, a waɗi muyal.
Wato malamin, abin da ya sa da kira ka,
Na'am.
na kira ka ne saboda in gaya maka wani abu da yake damuna.
Sarki.
Kuma wannan al'amarin da shi nake kwana da shi nake tashi. Wato al'amarin Laila abin yana bani tsoro. Saboda mahaifiyarta ta ɓoye mun komai, sai na gano ashe Laila ta yi nisa a shaye-shaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila Alhaji.
Hasali ma dai in sanar da kai, maƙota ne suka fara nusar da ni abin da yake faruwa a gidana. Amma ban ce musu komai ba, na dai yi godiya, daga lokacin sai na fara sa ido.
Allah kiyaye.
Amin amin.
Allah kiyaye. Ai kwanaki Alhaji, ni kaina akwai wani abu da na gani wanda ya ɗan caja mun kai. Lokacin da na shigo gidan nan da sassafe, na ga Laila ta fito idonta ya wani canja irin jannin haka. Sai nake tambaya ta, Laila menene yake faruwa, idan ki ciwo yake? Sai ta ce a'a, ai jiya ne a makaranta ta cike ido nan da biro.
To me zan ce tunda ban san komai ce to yake nan Allah ya sauke, Allah ya kiyaye gaba.
Amma ni abin da ya zo min zuciya shine in yi ƙoƙarin aurar da yarinyar nan kafin kowa ya farga da halin da take ciki.
Gaskiya. Ai Alhaji.
Na.
Ba don kar da a ce na yi son rai ba. To Alhaji da sai in ce yarinyar nan a haɗa ta da ɗan liman mana.
Kana nufin ɗan liman na wurinka?
Ɗan liman na Alhaji.
Yau ban da abin kamar liman. Shi ɗan liman ɗin guda nawa yake? Eh? Guda nawa yake?
Kan Alhaji. Amma mu a ƙauye ɗan liman in ba dan makarantar da ike ba, lokacin da isa kandare idire so ne tun a sannan ya samu yarinyar da za a haɗa su aure, to rashin dama ita ce ta hana ni. To shi kansa yanzu wannan NCE ɗin an ba dan Allah sa da sa hannunka ba Alhaji, ai ba za ta yiwu ba. Ni ɗin ma Alhaji da kake kallo na haka, ai auren wurin aka yi mun. Lokacin da mu ba mu samu yin makarantar sosai ba, ana cire ni daga sakandare, mai gida ya ce to duk inda ake ciki tunda yanzu an yi noma, noma ya kai, a sannan ina ƙauye, to in samo wacce zan aura mai aure. Yanzu an ba dan auren wurin aka yi mun ba, ɗan liman yanzu an ka gani ka ga ɗan liman ai ka ce ƙanina, to darajar wannan rawani da kuma fuskar da ta ɗan canja haka.
To wato ina fuskance ka, auren wurin da aka yi maka shi yasa aka samu ɗan liman da wuri.
Shi ne isa aka samu ɗan liman da wuri.
Ikon Allah. To in ko haka ne maliman, wallahi na ji daɗin wannan al'amari.
Allah sarki na kai.
Kaga shi kenan tuwo na mai na.
Gaskiya ne.
Kai ka sani ni ma na sani.
Haka ne.
To in ba kai ba wa zai rufa mu wannan asiri?
Gaskiya ne Alhaji, dakan ɗaka shi ka ɗaka kuma tankaɗan bakin gado. Allah ya saka da alheri.
Kuma in kai mun haka to gaskiyar magana zan ce maka ni ka rufa wa asiri.
Allah sarki Alhaji. To.
Saboda in wani ne ya aure ta ba nakan ba, to ai zai iya zuwa ya goranta mana ko ya kawo wani suka akan al'amarin. To amma ka gani da kai, ka sani na sani.
Gaskiya.
Kuma wannan abin da kai ban da abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya saka da alheri.
Allah sarki Alhaji, Allah sarki. Ai ni din ma da aka amshi magana ta, ai ni zan kawo godiya domin in wani gidan ta tafi na ji wata maganar da ba daidai ba Alhaji.
Eh.
Ai he na ƙarfi na ya ƙare a wurin dare.
Abin da ya sa na kira ki nan. Zan gaya miki abin da zan gaya miki don ki zama cikin shiri. Nan da sati 2 zan aurar da yarinyar nan ga ɗan liman. Ina fata kuma kin ji abin da na ce.
Gaskiya Alhaji, baka taɓa gaya min magana in ja da maganarka ba. Amma magana auren ɗan liman babu ni a ciki.
Fatima, ba ki ji abin da na ce ba ne tun farko? Ai dama ba shawaranki nake nema ko wani umarni daga gare ki ba. Na gaya miki ne a matsayinki na mahaifiyarta don ki zama cikin shiri. Kar in yanke hukunci ki ce ban sanar da ke ba. Amma zan aurar da Laila nan da sati 2.
Gaskiya min kam mi jaɓai ɓangal ɗo, mi jaɓai ɓangal ɗo gaskiya. Mi jaɓai ɓangal ɗo.
Malama,
Alhaji.
to ya al'amura?
Alhamdulillah. Ya ƙoƙari kuma.
Masha Allah. To mun gode ma Allah.
To sannan Alhaji Allah saka da alheri.
Amin, sai ka ji kira karo na biyu ba zato ba tsammani.
Eh. Wallahi ai nace to Allah dai ya sa lafiya.
Alhamdulillah, lafiya ce ta kawo haka ai.
To masha Allah.
Wallahi. Wato akan maganar da muka yi kwanaki.
To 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 to.
Na wurin maganar Ta Laila da ɗan Lima.
Da ɗan liman, Allah sarki ne Alhaji, Allah sarki ne.
To yanzu dai mun gama tsaye da magana.
Na'am.
Ko yanzu in ka koma gida ko an jima ko gobe, duk lokacin da ya masa daɗi a ransa, to ya zo ya gana da Laila su samu fahimtar juna.
Eh. Allahu akbar. Ɗan liman da Alhaji?
Eh, ya zo su fuskanci juna.
A To alhamdulillah Alhaji. Wannan ai kira ne mai matuƙar muhimmanci Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ga cikin lamarin. A Allah ya sa Alhaji madalla.
Amin, amin. Allah sa kuma a yi da mu. Amin.
Sannu Alhaji.
Sai kuma magana ta biyu. Ina gidana da na taso?
To na ji.
Nan layin bayan layin Malamin Ishiriniya.
Eh, na ji.
Yawwa.
Allah sarki ne.
To na sa an gyara shi.
Na'am.
Duk wani abu da ɗan adam yake buƙata wanda zai yi rayuwa a ciki, to na sa an zuba.
Haka.
Saboda haka ɗan liman shi zai zauna a ciki da matarsa.
Alhaji? Ɗan liman Alhaji?
Insha Allah rabbi. Ba wai
Alhaji hidima ai sai ta yawa Alhaji. Eh? Ga wancan ga wannan.
ba komai, ba komai wallahi.
Allah ji kan mahaifa Alhaji. Allah ji kan mahaifa Alhaji.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
To ya za a yi?
Eh, Allah ya ƙara arziki.
Yanzu sai magana ta gaba wanda ina neman amincewarka in kuma mun samu yardanka.
Allah sarki.
Akwai babban shago da aka buɗe wanda aka zuba kayayyaki a ciki. To shi manajan nawa ya nemi a sa aƙalla dai mutum 5 a cikin shagon.
Shi a cikin shagon?
Saboda haka sai na ce to in mun samu yardanka, shi ɗan liman sai ya zama mishi mataimakin manaja.
Yanzu Alhaji, a ce abin da za a yi ɗan liman za ka abin ɗan liman ka ce wai haka ka nemi shawara ta Alhaji. Ɗan liman ai yanzu ɗan liman naka ne duk inda ka ga damar juyawa da ɗan liman. Ai ba zan ce an ni haka ai na yi butulci Alhaji, abin da aka yi min ai ba zan taɓa mantawa ba.
To muna amin, amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya ga cikin lamarin.
To kuma duk da dai ban so in gaya maka ba, amma ya zama dole in gaya maka domin farin cikin da nake ciki ya sa zan gaya maka.
Eh.
Amma da so ne sai lokaci ya yi sannan sanar da kai. Insha Allahu rabbi in aka yi biki aka gama, to in Allah da ni da kai ina so za mu je mu sauke farali.
Alhaji, Saudiya fa kenan.
Insha Allah.
Allahu akbar. A'a.
Ai ka cancanta ne malima.
A'a.
Ka cancanta.
To Alhaji mu ni da ni da ɗaliban in za mu tafi rani a kori kura muke tarewa muke hawa kuma yau sai ga liman akan jirgi malam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah saka da alheri.
A to kuma to ai ka ji ni matsala ta da kai kenan malima.
Allah saka da alheri.
Muna abu na farin ciki kuma ka rinka kuka. Haba.
Alhaji dole in kuka.
A'a da Allah ka bari.
Dole in kuka Alhaji.
Haba, haba.
Allah ai abin da kake mu Alhaji ba Allah ne sai dai Allah ya kiya ka. Dole in kuka, dole in kuka.
Haba malima. A'a bai kamata ba saboda Allah. Haba ba daidai ba ne.
Allah ya ji kan mahaifa.
Shine dai addu'an da shine addu'a.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Amin saboda manzo Allah. Amin amin.
Madalla. Allah ya saka da alheri Alhaji.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amma a'a ba tafiya za ka yi ba. Ga abincin rana an gama. Ai na ga kana yunƙurin ka tashi.
Alhaji. Ai da na ga da na ga har ba abun nan ba ne shi.
A'a ba maganan tashi. A'a ka bari yanzu za su zubo abinci sun ma.
To alhamdulillah Alhaji.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Madalla ba dan abin ba dan gyara zama na.
Amin.
Masha Allah.
An iso?
Alhamdulillah. A sannu da fitowa.
Madalla. An iso kenan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Dakata, dakata. Dan Allah ya isa. Filin yaƙi ka dawo ko daga jihadi kake ko kuma huɗu ba ka zo za ka yi a nan gurin?
Ai wato a ainihin tafarki irin wannan na ɗabbaƙa sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kamata a fara shimfiɗa da ainihin kyawawan kalmomi na yabo ga subhanallah. Ko akwai ainihin matsala ne?
Ainihin me? Matsala kamar ta me kenan?
Ai to eh na fahimta kuma na yi zaton ko akwai 'yan mutane ne.
Sai ka je zuwa ga inda abin da ya kawo ka ko?
Wato na zo ne domin ainihin cika umarni na magabata An umarce ni domin in zo mu ainihin fuskanci juna. In Allah ya haɗa kawunan mu sai a ainihin wanzar da al'amari na aure. Kun san magana ta manya, duk ɗa mai ɗa'a wanda yake neman gamawa lafiya yana biyayya ga magana ta iyaye.
Yanzu dai in na fahimce ka, tursasa ka aka yi ko kuma dole aka yi maka ka zo nan gurin?
Ah, ba haka nake nufi ba. Eh, ko da ma a yi umarni ne, kuma da na zo masha Allah sai na ga na yaba.
Ai dama duk wanda ya ganni ni masha Allah. Sai dai ni da kai kuma sam hanyar mu bata yi ɗaya ba, mun yi bamban. Saboda wallahi da na san a cikin ratsin kayanka da zaka sako da akwai kalan ja a jiki, da ba zan saka ba. Saboda ni kallon bawa nake maka. Ƙwarai kuwa, ai da a ce ina mace tana siyan bayi, da in naje sai dai in tsallake ka, dan ba zan ɗauke ka ba.
Ni ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Ya idanuwanki ne? Masha Allah, alhamdulillah. Duba dai da kyau.
Gamawa lafiya ina kake ma?
Gamawa lafiya ba shi ne sunana ba.
Oh.
Muhammad Shazali.
To ko ma dai menene gamawa lafiya? Ina gaya maka cewa ka koma gida ka samu tsoho ka gaya mai.
A ki daina ambatar tsoho haka ba da'a.
Wa ya gaya maka? Ai duk abubuwan da kuka faɗa, ai duk na ji. Na san me yake faruwa. To bari ka ji. A je a gaya wa tsoho a same shi, kuma kai ma ka buɗe kunnenka ka ji ni da kyau.
Na'am.
Ba zan aure ka ba. Kuma ina faɗa maka duk wanda ya hau motar kwaɗayi to zai sauka a tashar wulaƙanci.
Yawar Allah. Subhanallah. Ya haka. Ko kuma fa masha Allah. Na san akwai ƙuruciya. Za mu daidaita.
Kai.
Masha Allah.
Ɗan liman.
Baba. A'a.
Yawwa.
Abin ya yi matuƙar ban mamaki ba. Ban yi zaton har yanzu akwai mutane masu irin wannan alkhairin ba.
To, yanzu ɗan liman, kai ne wannan katafaren wannan ƙaton gida, naka ne.
Alhamdulillah.
Lalle ɗan liman an yi maganar addu'a ba ta faɗowa ƙasa banza.
Gaskiya ne baba.
Ai kwanan da na yi a tsugunne a tsaye, kai a kwance na ina gingida ina farkawa. Akan addu'a nake. To Ubangiji ya karɓi addu'ar mu.
Alhamdulillah. Da Allah ai maji roƙon bawa ne. Gaskiya baba an yi ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi. Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya mayar masa da alkhairi.
Yanzu wannan zogale ne ko lalle ne?
A ina fa baba, wannan ai irin ƴan fulawoyi ne dai na zamani da ake ƙawata gida da su.
To mu ina muka ga wannan, ina muka abin din wannan. Ga wannan abubuwa. Ai ɗan liman, ma bayani.
Na'am.
Kasancewar wannan yarinya tana da matuƙar muhimmanci a kai a gare mu ma gaba ɗaya, ba kai kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda kar ka manta fa ka duba katafaren gidan nan Alhaji fa ainihin tsohon gidan da ike ne fa itashi kacokan ya danka maka.
Gaskiya ne. Ai baba insha Allah wanda ya maka wannan in dai da mutunci ai dole ka riƙe masa ya da kima.
To alhamdulillah.
Insha Allah za a riƙe ta da kima.
Kuma sannan abun ma da ya ban gaya maka ba.
Na'am.
Ni ɗin ma fa ba fa haka iban mu ba. Saudiyan nan ta bana ya ce ƙafarsa ƙafata. Har nake gaya masa cewar Alhaji yanzu mu da muka saba hawa a kori kura an za mu tafi rani, yau kuma ni ne a saman jirgi.
Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah baba ai yayi mana komai, ni yanzu damuwa ta ɗaya ma.
To
Saboda kaga yanzu baba a baka wannan gida ga mata yadda za ka riƙe ta ba wata sana'a ba in ba ɗan koyarwar nan da nake a Islamiyya ba abubuwan za su ɗan yi nan.
ai so nake ka huta tukunna, da mun akwai labari.
Na'am.
Shi kansa alhajin maganar sana'arka akwai wasu katafaren shaguna da ya buɗe.
Eh. Eh.
Mun yi magana da shi kai ne za ka zama manaja ake cewa, saboda kai ɗin ma fa na san makarantar da kai manaja ake cewa ko?
Alhamdulillah. Manaja ko?
To kai ne manaja na biyu. Shi manaja ƙwarai kuwa, shi wancan manajan in baya nan.
Ni ɗin baba? Masha Allah.
To ai haka ɗin ma ba fa zauna za a yi haka ba.
Wannan dama ni shine zulumi na.
Ana nan an da rabo sai ka ga in sai ka ana shi ma an aka sa shi a gaba sai ka zama kai ne manajan, kai ne na ɗaya, shi kuma ya koma shi ne na biyu.
Gaskiya ne baba, to Allah ya shige mana gaba.
Ba da ni ɗan liman amu.
Allah ya shige mana gaba.
Kai Allah sanya alheri.
Amin amin.
Allah sanya alheri.
Mu ƙarasa ko?
To shi kenan.
Ai za su kulle ko? Tunda na ga akwai masu kula da.
Eh to masha Allah.
Ainihin wato Malama Laila, ala ayyi halin ina so mu magana ta fahimta a irin wannan rana mai tarin albarka, wato yawmal farhi, rana ta farin ciki. Ya kamata a fara nuna godiya ga mahalicci bisa wannan ni'ima, bi ma'ana mu ɗaura alwala, mu nafilfili, mu gode wa Allah.
Kai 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 kai, dakata, ɗan liman kake ko na'ibi kake? Sallah ka je kai sallah kai kaɗai mana, dole sai ka yi sallah da ni?
Subhanallah, ba a sallah ne?
Ana yin sallah, amma dole ne sai na yi sallah da kai? Ai sallah Allah nake wa.
Haba baiwar Allah.
Eh, ai ni baiwar Allah ce, ba baiwar wani ba. Kuma sallah ina yi, amma Ubangiji nake wa. Barka ji in gaya maka. Kaga wannan zaman da muka yi da ni da kai? To har yau matakunu ba za mu sake zama irin haka ni da kai ba.
Limaza?
Eh, dalilin shine saboda ni ba kwaɗayayya ba ce. Ba zan kuma iya rayuwa da kwaɗayayye ba. Kaga wannan ɗakin da kake ganin shi?
Na'am.
Kar ka sake ga kafarka a cikin wannan ɗakin. Akwai ɗakuna a ƙasa. Ka sani. Ka je ka zaɓi duk wanda kake so a ciki, bai dame ni ba. Amma dai wannan ka sani cewa nawa ne, nawa ne. Dan billahi lazi na ganka a cikin wannan ɗakin, sai na farɗe ka daga sama har ƙasa.
Eh?
Eh.
Ala ayyi halin. Ina ganin bari in ɗauko Alƙur'ani, ina ganin ina buƙatar ruƙuya.
Kai wa kanka ruƙiyya, dan ni nawa suna nan zama daram, ba ruƙiyyar da za ka yi mini. Bari aljanun nawa su tashi in maka ɗan banzan duka. Hukumin layi manzalika. Sai abin da aljanuna za su tashi, wallahi sai na maka ɗan banzan duka a gidan. Allah.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك
Laila, haƙuri zaki. Kin ga dai na iya ƙoƙarina in ga na hana wannan abu. Amma Alhaji ya ki fur sanda aka yi wannan aure.
Ai, Umma ba komai. Ai kar ki wani damu, kar ki ɗaga hankalinki. Kawai ki kwantar da hankalinki. Ba dai an riga an yi ba? Ai zance ya riga da ya ƙare. Ai Umma, ai ran da na shigo cikin gidan nan sai na shaƙa masa. Ba ni ba shi, babu wata magana da zai iya gaya min ta tsakanin miji da mata. Yi na yi, bari na bari, babu wannan maganar a tsakaninmu. Duk abin da nake so shi zan yi, saboda ai dama ya san abin da ya aurar wa kanshi. Abin da kuma kai ai shi zaka girba. To, kin ga yanzu idan ina nan falon, to yana wancan falon. Idan ina wancan ɗakin, to iya wancan ɗakin. Tun da na shigo gidan da ba mu taɓa haɗawa wani waje da shi ba. Ba ni ba shi. Kin ga? Lokacin da ina gida Umma, ba daɗi yana ci da ni kar ki fita ba, kar ki zauna a nan, kar ki je kaza, kar ki ci kaza, kar ki sha kaza. To ai ni yanzu dama ce ta same ni. Ai freedom ya zo mini. Ai yanzu sai abin da na ga dama, sai abin da nake so shi nake yi. Kin ga yanzu dai ba zai ce da ni kar na fita ba, ba zai ce da ni zauna a nan ba. Kin gani ai ci gaba ya same ni. Ai albishirin ki.
Goro.
Ina saitin wuƙaƙen da kika sa aka kawo su daga China wanda kika yi odan nan? Ai ina wannan kafceciyar nan da ciki mai kama da adda. Ai na ware ta waje ɗaya, jira nake in ji wani ƙiƙit ko in ji dai wata alama zan shafce shi da ita.
A'a Laila, kar ki haka. Ki dai gasa masa aya a hannu ya gane shayin ruwa ne.
Amma ni daga nan gida zaki. To, ashe Suleiman an zo.
Jiya. Ce daman kin haye kina ciki ne?
Eh, ina nan.
To sani na wuni.
Lafiya.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Madalla. Ai na ji daɗin samun ki a gidan nan Hajiya. Saboda wata magana ce take tafe da ni, kuma tunda na tadda ke, ko Allah zai taimako da kani har ke mu jawo wa Laila kunne, ko Allah zai daidaita lamarin.
Wanda nake ji na ta cewa jan kunne jan kunne, ina ɗauka tsinke mun kunnen za a yi.
Dakata malam. Na zata maulan ne ya taso akan Alhaji ya dawo kan 'yar nasa. Ai dama wanda ya hau motan kwaɗayi dole ta sauka a tashar wulakanci.
Gashi ma muna gani.
Ina tabbatar maka da cewa daga kai har ɗan liman ɗin babu ku babu zaman lafiya.
Amma da wasu yafa. Da yan barka shigo. Dan da shigo. To.
Yi haƙuri baba, duk na ji abin da suke faɗa. Hajiya ki yi haƙuri. A da ina kallon ki a matsayin uwa domin kina da kima da mutunci a idona. So amma daga baya sai na fahimci cewa harkar ba mutunci, gashi kuna gaya wa mahaifina baƙaƙen maganganu da cin mutunci. Wanda kuma ni ina ganin a cikin al'amarin nan ai alfarma ne, domin tun a da yarinyar nan ba ni na ce ina son ta ba. Baba, ai na zata ka yi musu bayani. Tirsasa na aka yi, aka nemi alfarmata. Ban san haka take ba, aka lulluɓe ni aka saka ni.
Da Allah, da Allah, dakata. Dakata, maganganun ka ƙona ni suke, ƙona ni suke yi, kamar ya ƙaƙaba maka akai. Kamar yaya caka maka akai, ka ce alfarma akai maka, ka ce caka maka akai, ban fahimta ba.
To ni da na rufe ido ban ga kyan makanta ba.
Da ka buɗe kuma sai ka game.
Sai na ga shirme. Duk macen da ba za ta iya ɗa'a da biyayya a gidan mijinta ba ta kyautata masa, me amfaninta? Ni baba gaskiya haƙuri na kusa.
Ka ɗan liman.
Kin ji wata magana, kin ji an tashi
Guda magana.
Tun da
Kyale magana,
an
larura yarinya kullum a make
zo mu je, zo mu je, zo
ka
sai ka ce.
mu je, zo mu je, zo mu je.
ka ji wata magana, kin ji wata magana.
Makakkiya wayo.
Wai ya tashi ya kallaga wa kaddara ƙarya kuma ya mata shari. Wai kaddara ce, kaddara ko kuma kwaɗayi da san abin duniya irin naku. Ni ki banna yi musu, ni kaɗai na ishe su. Ai da bai gashi sun tafi ba wallahi tallahi daga liman din har na'ibin ni sai in haɗa wanke su ta tas.
Sai dama maula ne ya kawo su.
Ai ka irin ta sun gani, wallahi sai in haɗa da liman da na'ibin wallahi tallahi duk in wannan.
Wallahi duk laifin Alhaji ne. Ni ban ga laifin su ba, laifin Alhaji.
Shi dan ma gwara dan ma dan gidan shi dan shin arziki da gemu amma uwa.
Laila, ki yi haƙuri. Gaskiya ce dole sai na faɗa miki. Tunda Allah ya sallaɗa jagorancinki a wuyana. Kar ki manta, a yanzu ni ne mijinki wanda ni zan baki na umarni na yi da bari. Ko da a ce a baya kina da wani ƙudiri ko da makamanki, ya kamata a yanzu a ce duk kin zub da makamai, kin yi biyayyar aure, kin nemi aljannarki. Domin ba ki da wata hanya da za ki gama lafiya, ki haɗu da Allah lafiya, ki samu aljanna da ta wuce ki bi umarnina a matsayina na mijinki.
Dakata da Allah, ɗan liman kake ko ɗan na'ibi kake? Kai yanzu har kana da gaskiya? Me gaskiya? Kai har kana tunanin kai cewa kana da gaskiya? Ai da kana da gaskiya ɗan liman, ai da baka zaɓi abin da ka zaɓa ba. Ai me gaskiya baya haɗa son zuciyarsa da son kansa. Kai me baka haɗa ba? Komai ka haɗa ɗan liman.
Kar ki wasa da hankalinki. Ba ni da ke muka yi wannan al'amarin ba. Akwai wakilai wanda su suka shige gaba. Aka tabbatar kuma shari'a ta amince ke matata ce. Ina guje miki, kar ki kai kanki ga fushin mahaliccinki.
Tun da ka so kanka kuma ka so zuciyarka, wallahi babu abin da ba za ka gani ba.
Na yadda, amma kin san da cewa alfarmata aka nema in aure ki?
Ni? Ni kai wa alfarma? Hey! Ai barka jin maka ba wata alfarma da kai min ɗan liman. Idan baka manta ba, mu ne muka yi muku alfarma. Tsohon ka nan yake zuwa gurin babana, ina ɗora wani, a bashi kaza, babu na ƙosai, babu na koko, babu kaza, babu kaza. Ai saboda kuwa ta ya ku ji daɗi, shi yasa aka aure ni. Ai mu muka yi muku alfarma, wacce alfarma kuke da ita wacce za ku yi mana? Bayan cin ku da shan ku, mu muke. Ai na san komai.
To ya isa haka. Kar cin mutuncin naki ya zarme, tunda ta nan kika biyo. Ina so ki sani ni ma ina da hanyar da zan biyo. Shikenan, na ji ƙaddara ma duk abin da kika faɗa ɗin haka ne. To ina so ki sani, Lalacewar tawa ba ta kai wai har in durƙusa ko in zo in nemi alfarmar ki.
Wai lalacewa ta nawa ɗan liman? Ai tun daga ran da ka bari aka ɗaura mana aure da kai, ai lalacewa ka ta yawa. Ai bari ka jin gaya maka ɗan liman, idan faɗuwa za ka yi kana birgima, kana koke-koke, kana turjiya, kana wayyo Allah. Duk irin abin da za ka yi kadda ka taɓa tunanin cewa za ka iya samun kaina, don wallahi a banza gwara ma ka daina wannan gwaje-gwajen iskan da kake yi. Ɗan liman, bari ka jin gaya maka, wallahi tallahi duk ran da na ganka a bedroom ɗina ɗan liman. Wallahi tallahi ɗan liman, duk ran da na ganka a bedroom ɗina, wallahi tallahi sai na maka kisan gilla ɗan liman. Dan a ranar sai na zama ajalinka. Idan na kashe ka a ranar, me ba a binne ka a cikin daren, in kuma ba a binne ka a cikin daren ba za ka yi kwanan kesu.
Ina so ki sani, ni ma akwai ta hanyar da zan biyo zan yi maganin ki kuma.
Awai tsaya, kai tuntuni baka san ka lalace ba sai yau?
Zan nuna miki iko na.
Na ce tuntuni baka san ka lalace ba sai yau? Lalacewa ta nawa? An kwaso jiki, ana cin doya da kwai, da shayi da madara haɗin kauri. Ka dinga mun magana cewa lalacewa ka waje, ai da kai da shi duk lalacewa ta muku yawa.
Ina ba in tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Yawwa, dama abin da ya sa na roƙi alfarmarka na ce ka daure ka ɓullo gidan, saboda 'yan abubuwan da suke faruwa abin ya fara wuce gona da iri.
Eh. To.
Wallahi ni dai in taƙaice maka tun da aka yi auren nan na kasa samun natsuwa a cikin gidan nan. Tashin hankalin yau daban na gobe daban. Shi kuma baba in na masa bayani kullum ca yake in yi haƙuri, kuma haƙurin nan ni cutar da ni ake. Yarinyar nan abubuwa na rashin ɗa'a ta aibata ni, ta aibata iyayena, ta ce ai kwaɗayi ne ya kawo mu neman abin duniya, kuma ni na ga alfarma ta aka nema. Yanzu haka kullum in ta zauna ba ta da aiki a gidan nan sai shaye-shaye, ita ce kayan maye. Sannan in ta tashi fita al'amuranta gaba gaɗi sai dai in zo in tarar ba ta nan. Yanzu zuwa ne na tarar ta kulle ɗakin, ta bi ƙawayenta sun tafi yawace-yawacensu na banza.
Subhanallah.
Wani lokacin da ƙawayen za a zo a tsakiyar falo su baje abubuwa na rashin ɗa'a. In ne magana su ci mutunci na. Shi kuma baba in na faɗa masa kullum sai dai ya ce in yi haƙuri, in yi haƙuri. Yanzu haka wajen kwana na daban, wajen kwananta daban.
To.
Ca te duk ran da na kuskura na doshi inda take a ranar za a yi jana'iza ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko rayuwar aure a haka akwai damuwa. Kullum cikin zillimi.
Yanzu ne na gane inda gizon yake saƙa. Wato duk yadda aka yi, caka maka aka yi.
Gaskiya ne.
Eh, caka ma aka yi. Wato uban shi ya san ya riga ya san cewar yarinyar ta ruguje.
Wallahi baba abin dai ba a cewa komai. Ni kaɗai na san halin da nake ciki.
A shi ne aka yi lumbu-lumbu aka caka wa ɗan liman. Ka ɗan liman na tausaya maka. Amma shi laifin na tsohon naka ne. Ai tsohonka mayen kuɗi ne.
Na'am.
A'a, ka yi haƙuri dai duk da ubanka ne. Eh, ai tsohonka mayen kuɗi ne. Ai matuƙar muka je ta ƙara, shi ke ƙoƙarin ya fara cafe izin farko. Ai daman shi akan kuɗi tun muna yawon almajiranci. Ai ba sauƙi ba ne shi. Kai ashe ana cewa ɗan liman ya yi aure, ashe sasari aka sa ma.
Wallahi ni wannan aure da shi da babu duk ɗaya. Gara babun ma hankali na ya kwanta, amma yanzu ni da aure amma kuma cikin tashin hankali.
Subhanallah. Ka ce yarinyar shaye-shaye take.
Abin da take ma ya wuce haka, kawai dai wani abun ba sai an faɗa ba.
To shikenan, babu damuwa. Ai zan nemi ganinsa, zan je makarantar gobe. Gobe zan je makarantar in same shi.
Allah ya sauke ta.
Eh, zan same shi ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. To ai matsalar wannan abu za a fasa ne? Amma shi uban nata ya san daman gwari ce ko?
Shi ma ya san halinta gaskiya.
Au.
Shi ma baban ya sani kawai dai ni aka bari a duhu.
Shi ne aka binna maka. Aka binna maka. Sannu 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 ɗan liman. Sannu sannu sannu.
Ko mu shiga ciki ko ruwa ka sha ka abin nan duk da dai ba ta nan dama abinci ma ni ba ma yi take ba sai dai in na fita kasuwa na ci a can.
A'a, ba maganar ruwa. Kai ma ku haɗu a tebur. Ko mu je dai mu je.
Abin ba daɗi.
Liman, abin da ya sa na ce mu dawo daga nan.
Magana ce ɗan liman ya je ya same ni.
To.
Muka tattauna. Sai daga baya na gane cewa ashe ni da fata kai.
To ai ni ka fito ka buɗe mun kana cewa rufaka ne, kamar ya rufaka ne.
Duk yadda muke da kai liman. A ce yanzu shikenan a je a rubuta yaro, a je a shigar da shi aure, ashe yaro yana cikin wahala.
Wace irin wahala kuma?
Ah, nan aka gaya min cewa yarinyar, ashe yarinyar gidan Alhaji, ashe bugaggiya ce.
Bugaggiya? Ita matar ta yi ita ce bugaggiya?
Ka fa fi kowa sani, raina min hankali za ka yi.
To.
Ashe yarinya shaye-shaye take yi, ba abin da take, an ce ko mota ba ta kai ta zama a giya ba.
Ita lelan?
Ita ɗin fa. Shikenan aka je aka ɗibga masa, aka ɗibga masa, kai aka bi ka da 'yan canji. To yaro yana cikin wani hali, kuma billahi lazi ta ɓaru ya zo ya gaya min.
Ina kake? Wannan fa lamari yaro ɗan liman ni na san ci gaba isamu ba baya ba. Wannan abubuwa da kuke ta faman yamuɗi da akai, in za ku yi fatan alkhairi kawai ku yi fatan alkhairi. Domin dama Allah i ba ɗan liman da kani har shi muka samu. Kuma babu wanda zai mana wani bukulu ko baƙin ciki akan wannan al'amari. Yanzu yaron nan ɗan liman in zai shiga sai ya ban 1000, idan ya tashi fitowa sai ya ban 1000. Shi kansa alhajin da ba ta abin da yake haɗa ba ta fice 2000, 1500, yanzu an ta kama har 5000 ɗauka yake ban sama da 5000. Wannan ba alkhairi ba ne?
An liman, a liman, liman, magana ta gaskiya fa ba a kyauta yaran nan ba.
To.
Yaro ya gaya min halin da yake ciki. Ba shi ba bacci. Saboda yana tsoron yarinya kar ta burma ma wuƙa. Ƙiri-ƙiri zaune ake a gidan nan, amma yarinya tari in ta yi ɗan liman sai ya firgita.
Na'am.
Saboda koyaushe a cikin madiri take, kuma ta yi rantsuwa za ta kashe ɗan liman. Amma kai saboda za ka samu abin duniya ba abin da ya ruwanka. Yaro yana ta ƙarewa kamar abin nan kaskon mayu.
A wannan
Amma kai babu ruwanka tunda za ka karɓi 1000, za ka karɓi 5,000 can, shikenan ka sai da
ɗan liman fa da shi da Lela kalau suke zaune, domin ɗan liman a yanzu magana nake maka Alhaji ya buɗe masa katafaren shago. Kai idan ma manajan baya nan, ɗan liman shine mamadin manaja. Duk wannan ba alkhairi ba ne?
To magana ta gaskiya, dama na kira ka ne saboda kan na nema terere cikin ɗalibai.
Na'am.
Na ce zo mu dawo nan, amma ni ban ji daɗi ba.
To.
Kuma dan kar in zamanto cikin masu kashe aure ne. Yawwa.
Baka ji daɗi ba.
Za a Eh, ban ji daɗi ba. Za mu ci gaba da wannan ɗin ɗan liman har Allah ya raba. Amma wannan ai cutawa ce ai.
Shi ba a duniya ba haƙuri, amma abubuwan da take masa ba dole shi daure yi haƙuri tunda can ina an ɓata masa da can zai sha daɗi.
Liman.
Na'am.
Zan tafi.
To.
Eh, zan tafi. Za a koma makaranta.
Da ma da ɗan canji ragowar canjin da
Ba na buƙata. Ba na buƙata. A ɗan liman shi kuma Allah ya kiyaye. Zan tafi. Na tafi.
ka zo ka karɓi na mashin tunda da ɗan nisa tsakaninka da bakin titin. Haka kawai jama'a dama ta zo ta same ka, ba za a zo a taya ka murna ba sai dai a zo a taya maɗi da kai a gari. To duk ɓacin ran da za ta saka shi ya kai ɓacin ran talauci ne? Da can muna cikin ƙaƙanakayi yanzu ya samu dama. Haba.
Laila, na zo ne domin in ba ki saƙo na ƙarshe, wanda kuma shi ne ganina da ke na ƙarshe insha Allah. Kamar yadda kike tunanin na zame miki ƙadangaren bakin tulu ko in ce na hana ki rawar gaban hantsi. Ni ma haka kika zame min ƙarfen ƙafa. Don haka ina ganin lokaci ya yi da zan yakice ki in sama wa rayuwata salama. Ga saƙo, ki faɗa wa iyayenki har ma iyayen nawa. Daga rana irin ta yau ba za su ƙara ganina a garin nan ba. Zan tafi kudu in nemi abin da zan rufa wa kaina asiri. Idan tunaninki dukiyar mahaifinki ko wannan ƙyale-ƙyalen na duniya su suka sa na aure ki, to wannan ya gushe daga ranki, ba su ne a gabana ba.
Ina da zuciyar da zan gina wa kaina rayuwa mai aminci. Don haka idan kin gaji da zama, kya je ki sanar da su, su yi miki gaiba. Kin ga tafiyata.
Daga can, kai can, daga can ɗin ma ka kuma yin can.
Allah sarki rayuwa. Wanda ƙaddara ta rayuwa, ina kika taɓa ganin baƙi da fari an zauna a inuwa ɗaya?
Ai, har ka ba da tausayi, saboda baka ga yanayin yanda mood ɗinka ya canja gaba ki ɗaya ba. Idan ka ya kaɗa ya jaja ruwa, ya sani ma ko cikin ɗaki ka shiga gama kuka, ka zo kana zayyana min da na sanin ka. Ai daɗi na da kai akwai faɗar gaskiya, kamar yadda ka ce kai an haɗa fari da baƙi a guri ɗaya. To ai da ni da kai sai dai in mu tashi ko a fararen ko a baƙaƙen.
Ki sa a ranki, akwai lokacin da za ki gane kuskurenki. Allah ba mu alkhairi.
Ni daɗi na da kai wani sa'ilin ba ka da son kai akwai kan faɗar gaskiya. Yanzu fa kamar za ka kuka kalli idan ka ya kaɗa ya jaja wuri. Kuma wa in ya
Ɗan liman, ɗan liman.
To abin da ya sa na biyo ta nan, gaskiya ba zan biya gida ba, shi ya sa na biyo in baka saƙo sai ka ainihin sanar da shi mahaifin nawa.
Abin zafi yayi haka?
Maganar gaskiya na yanke shawara akan halin matsin rayuwar nan da nake ciki, sai nake ganin yin hakan shi ya fi zame min maslaha.
Ɗan liman, kana nufin ka ce shi gyatumin naka bai sani ba ne?
To bai sani ba kuma ba na so ma ya sani gaskiya sai na bar gari. Zan nufi can kudu, zan tafi abin da Allah ya yi da ni kuma a can in nemi abin da zan rufa wa kaina asiri. Amma take-taken yarinyar nan wallahi ita nema take ta raba ni da rayuwata gaba ɗaya.
Subhanallah.
To ni kuma ina ganin da ai haka gara in yi nisa da ita, in suka gaji da zamanta haka sa yi mata gaiba. Ni kuma in suka neme ni suka rasa a san in ma ina da amfani in ma ba ni da shi.
A'a, a'a, ɗan liman, ai ba ai haka ba. Ai ba a haka ba. Matsalar ne idan yanzu ma za ka shiga maganar ka ce a raba aure. Amma ni ina ganin ɗan liman ai ba ai haka ba, kai haƙuri dai. Abin da nake baka shawara, ko da dai za a kuɗin nan ka zauna a Kurmi. Kaga a nan Shagamu ai akwai Hausawa masu harkar goro. Ka riƙa ɗan samun labarin gida. Kuma su ma iyayen naka in baka nan za su gane halin da kake ciki. Kaga in ya ga zai rasa ka shi Barau ɗin ai ya shiga taitayinsa. Ka amma wannan abu bai daɗi ba.
Ai ni zama a kudu sai ya fi min alkhairi akan zama da wannan makiran mata, saboda ba alkhairi a tare da ita ko kaɗan.
To ɗan liman, ɗan liman, akwai kuɗin mota kenan.
Ba a rasa ba, akwai kuɗin mota.